'Yan agaji sun sace wa Adam Zango waya da kuɗi a hatsarin mota. Sheikh Jingir na shan suka kan Muslim Muslim. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan agaji fa sun sace wa Adam A. Zango waya da kuɗi a wannan gagarumin hatsarin mota da ya yi a daren shekaran jiya. A halin yanzu dai ana ta alhini kan halin da Adam A. Zango ya shiga, inda aka yi accident. Sannan kuma motarsa ta tarwatse, aka kasa gane magabar, aka kasa gane yamma. A halin yanzu dai Adam A. Zangon na can asibiti yana karɓan jinya. To bayan wannan abun da ya faru, sai kuma muka ji wani labari inda G-Fresh Kano State Material shi ya wallafa kan cewa akwai mutanen da suka sace wa Adam A. Zangon waya da kuɗin sa har kimanin naira 400,000. Wanda haka ne ba G-Fresh ya ce to fa nan gaba fa a kula, domin kuwa masu cewa masoyanka ka iya zama maƙiya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka duba cikin motar nan.
Gaskiya Adamu Allah ne.
Allah ya fitar da shi ba. Wallahi. Amma mota kan ta gama tashi da bayi.
Alaikum salam.
Sannan ku.
Yawa, sannan ku.
Tashi lafiya.
Inna lillahi wa inna Kai, gaskiya Adamu ta auna.
Ina so.
Ka kai da motocin da suka gaba da.
Kwata kwata nake gama fa.
Amma wannan ta fi shirya ba.
Kai, yanzu wannan an ce ma wannan ba ita wacce aka ce an mutu a cikin ta?
Ita ce.
Abin takaicin accident ɗin nan da Adam Zango ya yi jiya, babban abin takaici. Allah ya kiyaye dai gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Adam Zango, the prince himself. Wanda suka zo hayya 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 hayya, eh, an yi accident eh, oh, fans ɗin shi ne mu waya. Kawai suka zo suka sace wayarsa Samsung ɗin, kuma Samsung ɗin ita ce take da abubuwa masu mahimmanci a ciki. iPhone ɗinsa ce dai ba a samu an sace ba. iPhone ɗinsa ba a samu an sace ba, amma an ɗauke mai Samsung bayan ya faɗi yana ƙasa. Sannan an ɗauke masa abin nan kuɗaɗe wajen 400,000 naira. So irin waɗannan mutanen masu hayya hayya wai su fans ɗinka ne, wasu maƙiyin wani ma ne ma yake samu dama ya soka maka wani abu mai tsini, wallahi azim. So jiya abin da ya sa muka yi shiru, performance ɗin nan da na yi ni kaina na daure ne kawai, hayya hayya ana ta zero tension, eh, soki burutsu, eh, ayo, eh, na samu na muku na nishaɗantar da mutane daidai gwargwado, kuma show ya yi kyau. Amma kuma show gishiri in ba ka yi ba miya, tunda ba Adam Zango bai karaso ba, show is incomplete. So Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, the prince himself, Adam A. Zango. Allah ya tada, I wish you very quick recovery.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sheikh Jingir na shan suka kan Muslim Muslim ticket da aka yi a Najeriya. A halin yanzu dai 'yan Najeriya sun fara farkawa daga bacci, inda a halin yanzu addinanci da kabilanci yana nema ya daina tasirantuwa a zaɓe a Najeriya. Lalle wannan matsala ta Muslim Muslim ta tasar da husumiya ba kaɗan ba, domin kuma a halin yanzu malamai da dama darajarsu ta zuba ganin yadda suke tallan 'yan siyasa, alhali kuma 'yan siyasan babu abin da suke mutane sai ya saka su a cikin halin kunci. To lalle wannan abun sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya tsare. To a halin yanzu dai wani ma'abocin TikTok ya bayyana dalla-dalla, inda ya bayyana akwai matsaloli da dama da suke faruwa a Najeriya, amma kuma gashi Sheikh Jingir na cewa babu matsala, ana cikin walwala a ƙasa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. To a gurguje da Allah wannan saƙon ina so ya je wa Musa mai sana'a. Ba don komai wani kama sunansa saboda layin da ya ɗauko ya shigo hurumin mu, shi yasa muke ƙoƙarin mu dakatar da shi domin mu samu zaman lafiya. Maganganun da kake faɗa ɗin nan akan jagororinmu, ko in ce akan jagoranmu fari mai farar aniya, to gaskiya ka daina. Mun ƙuna mun fara ƙauri, saboda haka muna ƙara tunatar da kai lalle wannan soki burutsun da kake kana taɓa mana iyayen gida, wallahi ka maza maza ka daina shi.
Kar ka manta ba, cikin mu kake shigowa kake cin abinci, baya bakin cikin ka zo ka ci abinci, kana bin sari. A hakan ba mu maka bakin ciki ba, ko abu kai mu muke ɗaukar bidiyon ka mu ɗora, amma kai abin da yake zuciyarka ka kasa riƙe shi, ka fito da shi zahiri. In hasadar zaka ka bar a zuci mana, to da ka fito da ita filin ma ba za ta yi maka maganin komai ba. Saboda haka maganganun da kake faɗa ga baki ɗayansu, duk mutum mai hankali da tunani ya san bakin ciki ne da hasada ta sa haka. Ba iya mamun muke yi ba, duk abin da kake tunani zan iya hawa kan layin, don kila ni na fi ka ƙuruciya ma, mu matasa ne, muna da zuciya kuma muna da kishi, ba ma son a taɓa iyayen gidanmu, domin wanda yake kyautata maka yake riƙon ka da gaskiya, in dai dare kana numfashi ba ga ana cin mutunsa saka ƙyale sa. To saboda haka ni ba na yin magana wai ta habaici, wai ka faɗa in faɗa ba zai yi ba. Kawai magana gaskiya ka dina, kawai ka sauka daga layin nan. In kuma baka ki ba, in ka ki ji ba za ka ki gani ba. In dai baka fasa taɓa mana iyayen gida ba, wallahi wallahi mu in muka tashi yi maka, wallahi ba za ka ji da daɗi ba. In muka tashi yi maka, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Muna jan kunnen ka akan lalle lalle wannan zage-zagen da kake yi da habaicin da kake yi, lalle ka fita. Tsoro da hasada kace ta motsa kake wani habaici na banza wanda sana'ar fim ɗin ta daina yi da kai, sai dai ka je nan ka ci abinci ka buɗe ranar ƴan uwanka ma ƴan harkar fim ɗin ma ba yi da kai suke ba, saboda baƙin ciki da hasada da kake nuna. Ai in dai ba hasada da baƙin cikin kake yi ba, fitowa za ka kama suna kamar yadda kake kama sunan su wane da wane, an tura wane, an hana wani ya shigo, to ka fito ka ce wane da kai nake, ka hana kaza, ka hana kaza. Duk wanda ya ga ya rabu da shi to halinsa ne ya ja masa. Saboda haka kar ka kuma taɓa jagoran mu, kar ka kuma taɓa shi. Wanda kake magana a kansa ɗin muna ƙara gaya ma, kar ka sake ka kuma. In baka fasa ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, za ka yi da na sani nan gaba. Domin muna nan muna ankare da kai, ba za mu ɗau mataki komai ba da kake gani, amma dai ka kiyaye. Lalle lalle ka kiyaye.